Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A yau ziyarar tamu ta ziyarci layin Biliya a Makarfi Road da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda suke fama da rashin hanya mai kyau tun shekarun baya da dama. A yayin ziyarar tamu mun zanta da al'ummar da ke wannan unguwar, inda suka bayyana mana matsalolin da suke fuskanta game da wannan hanyar. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun ku da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Dimokuraɗiyya a Karkara. Shiri ne da ke da manufar zaƙulo matsalolin da garuruka ke fama da shi, musamman abubuwan da suka shafi raya tattalin arzikin ƙasa da ci gaban al'umma. Wadda ni Hadiza Suleiman Jagindi zan gabatar. Yau shirin namu ta ziyarci, ko da yake an ce magana a bakin mai shi ta fi daɗi. Muna dai wani ƙauye nan inda suke fuskantar matsalolin hanya, kuma shirin namu tana tattauna da waɗanda suke cikin wannan yanki domin mu ji abubuwan da suke buƙata ta yi musu, sannan da abubuwan da suke fuskanta. A nasa ɓangaren, Malam Yahaya Yar Gaya Mai Magi ya bayyana mana abin da yake roƙon alfarman gwamnatin jihar Kaduna da ta samar musu. A matsayinku na matasa masu jini a jika a wannan yanki, wani yunƙuri kuke badawa ganin kun taimaka wa kanku?
Gaskiya wannan yanki mun daɗe muna taimakawa, musamman wannan hanya, don mun sha mu kashe Asabar da Lahadi. Da safe mu zo nan muna haƙar, mu haƙa lambatu da kanmu, mu ɗebi ƙasan mu cike. Don wannan kwalbatin ɗin da yake kan layin Tijjani Baba Road, mu muka haɗa matasa muka yi shi da kuɗinmu. Ga ta nan kuma zan iya cewa kusan a layin Biliyan nan gaba ɗaya zai wuya a samu kwalbet wadda aka yi ta da quality kamar wannan kwalbet ɗin. Amma sabida gaskiya hanyar ruwa yana fitowa ta cikin layuka sosai, irin layukan da ba su da kwalbet ɗin. Hanyar yanzu haka za a iya samun ramin da za ka iya kiwon kifi a ciki kuma ya girma ya wannan lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Akwai ramin da in ka shiga wallahi ba za a ganka ba a cikin wannan hanyar. Wannan hanyar yanzu da za mu je can ƙasa wurin gaban gidan Biliya ɗin, akwai inda za ka iya kiwon kifi, akwai inda idan kada ce ma za ka iya kiwata ta, akwai inda za a iya sa dorinar ruwa kuma a cikin wannan layin na Biliya saboda lalacewarsa. Gaskiya abin da zan roƙa a wurin gwamna shine, ko da a ce akwai irin layuka da zaki ga ana musu kwalbet a zo a karce layin, ki ga mutane suna ta complaint ɗin ƙura-ƙura. To mu ko da irin shi muna roƙon gwamna ya zo ya mana, a fidda kwalbet, a zo a yi ciko, layin ya dawo daidai, a sa wannan ɗan motar nan ya dandaɓe hanyar. To mu ko ba a yi mana ma kwaltar ba, mun san kuma in dai hakan zai yi kwaltar ma. To amma muna roƙon mai girma gwamna ko kaman hakan ne ya zo ya yi, domin mutanen unguwar nan mu ma mun zaɓe shi. A Rigasa ba inda aka zaɓi mai girma gwamna ma sama da wannan yankin, domin wannan yankin na layin Biliya ya haɗa da hayin Malam Bello, ya haɗa da mu nan yankin Makarfi Road, da wannan layi na Biliya. Duka haka muka ɗunguma muka je muka yi fitar farin ɗango, muka zaɓi mai girma gwamna. A ƙafa haka muke tattaka mu je mu zaɓe shi. To mu ma muna da 'yanci kuma mu nemi mai girma gwamna a saka mana, domin ita ladan fa siyasan nan a duniya ne, ya kamata kuma a yi mana, a taimake mu. In gwamnatocin baya ba su yi mana ba, ba za mu ji damuwa da ɓacin rai ba. Daman can mu ba mu zaɓa ba, to wannan kuma mu muka zaɓa da kankin kanmu. Ya kamata a dubi Allah, a dubi Annabi, a taimake mu, a zo a yi mana wannan layin na Biliya, domin mu ma 'yan jihar Kaduna ne, kuma mu ma muna da gidaje duka a wannan wurin. Ko da ba unguwarmu ba ce ma muna iya roƙo a zo a yi wannan hanya, balantana unguwarmu ce. Muna sa kuɗinmu, muna sa ƙarfinmu, ba abin da ba ma sawa don mu ga mun taimaki kanmu. To mu ma muna roƙon gwamnati ta taimake mu a wannan layi na Biliya, ya zo ya taimaka ya mana hanyar nan.
A nasa ɓangaren, Malam Nuhu Isa mai ritaya ya ba mu taƙaitaccen labarin unguwar da kuma yadda suke fama da wannan unguwar tsawon shekaru da dama.
Igabi Local Government, Kaduna State. Ai dama wannan line ana ce mashi Bauchi Street. Da Biliya ya zo, lokaci ɗin Biliya yana presidency. Da ya shiga anguwa, shine mai su agwani suka taru suka ba wannan hanya Biliyamin Road. Har yau ana kira shi line Biliya. Akwai matsaloli da yawa, but guda ɗaya shine mahimmanci wannan hanya wanda ba mu da shi. Da kanki kina kallo shi haka, kun ga shi yadda yake. Tun lokaci Makarfi shine aka yi mana alkawari za a gyara mana hanya. Har Makarfi ya bar government, Da ya yi niyya zai yi shi, har kayan an kawo. Allah ji kai ɗan Galadima Zozo. Sai ya yi man waya, ya ce dole ina so gani ka da kai da Abdulrashid Baba Ahmed da Biliya da Alhaji Hassan. Muka je muka same shi a ofis. Ya ce abin da ya sa na kira ku, wannan hanya naku shi gwamna ya yi alkawali zai yi shi, gashi an fara kawo kayan. Ku sani cewa Rigasa gaba ɗaya ba secondary school, kuma wannan bawa Allah ya kawo secondary school. Yaya za ku ji inda aka yi wannan hanya wancan ba a yi shi ba, ga yara da yawa kuma yaran ku ne, ku bari a fara yi wancan tukuna. Kaga shi uba ne gare mu, kuma ya ba da shawara mai kyau. Shine muka ce to shikenan, muka yarda aka yi wancan tun lokaci na shikenan har yau. Sai shi Namadi ya zo. Namadi ya ce duk wani anguwa wanda suke ƙoƙari za a yi masu wani abu. Muka ce mashi hanya ne muke so, gashi na mu ne muka hada kuɗi muka buga katako da mota bai wucewa. Daga wannan katako muka zo muka yi wancan gada, za ku gashi ko kuwa ku riga ku gashi, ba gwamnati suka yi shi ba, na anguwa ne aka hada kuɗi muka yi wancan hanya. Muka kashe waje 11 point something million aka kashe a wannan gada. Allah ji ka Rashid Baba Ahmed, shi kadai ya kashe waje almost waje 7 point something million. Yanda kin ga wannan gutter, wannan bawa Allah makwabci na shi ne ya doki daga nan har zuwa makabata muka gina shi. Amma me yake faruwa? Daga can suka ce a su ba su da menene menene, sai daga can ruwa yake gagarowa. Kin ga yanda wurin yake yanzu. Ko gwamnati ne za su yi gutter, ga gutter wanda muka yi da kanmu standard ne, amma ba hada kai ne, shi ne ya sa hanya ya zama haka. Bari in gaya miki, na farko ni retire soja ne, ba sunana Major Nuhu Isa retired. Ba na yin siyasa tun lokaci wanda na yi ritaya, alhamdulillah, na zo na gidana. Wanda suna yi da akwai wani ɗan siyasa a nan line wanda Kaduna State suka recognize na da na shi ne za a zo a yi wannan hanya. To inda ƙoƙari ne na riga na gaya maki irin ƙoƙarin wanda muka yi. Akwai Alhaji Hassan Katsina, rubuce-rubuce wanda ya yi a kan wannan hanya da yawa. Akwai wani nima na rubuta da kaina na kai government house da kaina. Akwai su da yawa. Akwai saboda ina ji a nan yanzu na fi shekara 30 a nan. Dai ƙoƙari ne sosai ana yi, ana yi ƙoƙari sosai ana yi. Ina buɗe ofis dina yanzu za ka ga rubuce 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 rubuce. Kin ga yadda abubuwa yake a Najeriya. In ba ka a ciki wannan abin nan ba, ko kuwa me zan kira shi, sai kana dai magana ne kawai, bai zuwa ko ina. So alhamdulillah, tun da ku zo ku gwamnati, ku ga hanya Allah ya sa yau ya ce za ku zo nan. Tun da ku zo ku yi abin da ya kamata, ba wai a sa ni ya yi surutu, yi surutu, yi surutu, ya kai wani shekara ɗaya ba ga komai ba a nan. Ku yi ƙoƙari kanku. Yanzu Allah ne ya turo ku. Allah sa baya wanda ku bari na sati 2 sai mu ga ana aiki.
Shi ma kuma Injiniya Ishak Salis Tukunsuni, kuma shugaban matasan yankin, ya yi nasa roƙon ga mai alfarma gwamna da ya dubi al'amarinsu, ya samar musu ko kuma ya gyara musu wannan titin da kuma kwalbati kamar yadda ya yi wa titin Rigasa.
Sannan tsohon SA na mai girma gwamnan Kaduna, Dr. Ramalan Yero, sannan kuma garkuwar matasa Rigasa, sannan kuma youth leader na Nasiriya Movement 2023. So a taƙaice wannan hanya ba ƙaramin hanya ba ce ta layin Biliya, wanda layin Biliyan nan tana ƙarƙashin Rigasa Ward, sannan Rigasa Ward ɗin nan tana ƙarƙashin Igabi Local Government ne. So a taƙaice mun yi ƙoƙari ta hanyoyin da ya kamata mu ga cewa an yi wannan hanya.
Har yanzu Allah bai kawo ƙarshen abun ba, wanda mun san cewa Allah ke yi ba mutum ba. Duk yadda muke ga cewa muna da gwamnati a hannunmu, so za mu duk iya yadda za mu, amma in Allah bai kawo ƙarshen abun ba, babu yadda za a yi a ce an samu abin da ake so. A taƙaice, na san cewa mai girma gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, mabuɗin Kauru, mutum ne jajirtacce wanda a tarihin jihar Kaduna ba a taɓa gwamna adili shugaba wanda yake aiki bakin gwargwado irinsa ba, wanda kuma duniya ta shaida haka. Wanda na san duk lokacin da waiwayo ya duba wannan yanki, na tabbatar da cewa da yardar Allah kafin ya fita, kafin ya gama gwamna a jihar Kaduna ya tafi shugaban ƙasa, na tabbatar da yardar Allah zai yi wannan aiki, saboda wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, kuma yanki ne na Rigasa wanda mun san cewa mai girma gwamna yana son Rigasa, saboda aikin da ya yi ma Rigasa tun da aka kafa Rigasa a matsayin gari ba a taɓa samun gwamna wanda ya kula da Rigasa irinsa ba. So wannan ya sanya muke kyautata cewa in Allah ya yarda, kamar yadda ya wancan hanya wadda ta taso daga bakin ruwa wadda ta kai har ta kai filin jirgin ƙasa, aka yi wannan, sannan aka zo aka yi drainage, da aka yi drainage ɗin bai ba, aka dawo aka ƙara yin wani drainage wanda zai zamanto hanya an yi ta nan da shekara 50 ko 60 ba za a iya samun matsalar hanya ba. To haka muke kyautata cewa nan yankin mu, in Allah da wanda ya danganci Makarfi Road, hayin malam, layin Biliya, zai duba kuma za a yi da yardar Allah. So a taƙaice, gaskiyar magana, hanyar nan na yi fira da 'yan jaridu da dama, wanda ko last week na ga still Demokuraɗiyya still ta ƙara sanyawa kan maganganun da na yi rubutu akan hanyar nan. To a taƙaice, duk wani lungu da saƙo wanda ya kamata, duk wani mai ruwa da tsaki wanda ya kamata a samu akan wannan maganan hanyar da rubuce-rubuce, ba wanda ba a yi ba. Kamar yadda na gaya miki a baya cewa da yadda kuke ganin cewa kuna da gwamnatin, Allah bai kawo ƙarshen abin ba za a yi ba. Amma muna kyautata in Allah ya yarda mai girma gwamna zai duba, because saboda in kika tsaya kika duba hanyar nan tun daga gidan man da Naba wanda ya yi linkin zuwa wannan guri, layin Daura Road, hanya ne wanda bai wuce kilomita 2 ba zuwa 3, wanda hanya ne wanda akwai makabarta a layin, wadda makabartar nan a duk Rigasa babu makabarta sama da ita. Babbar hanya, babban makabartar Rigasa gabaki ɗaya a nan take. Sannan akwai lokacin da in zan iya tuna, mai girma gwamna, lokacin da muke campaign, lokacin da Lamaran yake gwamnan jihar Kaduna, ake gab da zaɓe, mun yi rashi, babban rashi a Rigasa na wani babban malamin mu, Allah ya mai rasuwa, wanda ake kira Malam Bello Al'adamawi, wanda cikin iko Allah shi mai girma gwamna na wannan lokacin ya zo, sannan shi mai neman takarar gwamna Malam Nasiru El-Rufai shi ma ya zo, wanda ban mancewa ya zo hanyar nan, mu da shi muka yi tattaki tun daga nan ta wancan layin Alhaji Ɗanladi, da nan muka fita da shi don ya ƙara dubawa ya ga lallacewa hanyar nan, wanda kuma a lokacin ya tabbatar da cewa in Allah ya yi gwamnatin, to za a duba kuma za a yi wannan hanya, wanda daga bisani har yau ba a samu an yi wannan hanya ba. Amma muna ƙoƙari mu bi duk hanyar da ya kamata mu ƙara tunatarwa ga mai girma gwamna a matsayin aikin shi ke na raya karkara da birane, na ya ga cewa ya gyara lungu da saƙo na jihar Kaduna. An tabbatar da cewa aikin da aka yi cikin tsakiyar Kaduna, to za a iya ɗauko shi a Igabi, za a iya ɗauka shi a Chikun, za a iya ɗauka shi a Zaria. To wannan shi yasa muke ƙoƙari mu ga cewa mai girma gwamna ya duba mana kafin gwamnatin nan ta ƙare. Don girman Allah muna ƙasƙantar da kanmu da roƙo a gare shi ya duba layin Biliyan nan, saboda yanzu magana da nake a layin Biliyan nan, mashin ma bai iya wucewa a layin nan, ballantana ko keke. Tafiya ƙasa za ka yi sai ka faɗi in ba sa'a ba, saboda lallacewa hanyar da aka yi. Hanyar ta lallace, ruwa yakan shiga gidajen mutane da makamanta haka. Wani gidan in lokacin ruwa ne, mutane sukan kwana a tsaye a cikin gida. So muna kira ga gwamnati ta yi duba ta ga abin da ya kamata akan wannan al'amari. A taƙaice, wannan hanya a lokacin baya mukan yi ƙoƙari da kanmu mu ga cewa mun tara kuɗin da za mu sayo ƙasa, mun sha sayo ƙasa da duwatsu mu zo mu yi cikon hanya. To in aiki irin wannan, in ba gwamnati ba mai iya wannan aikin. So mun yi ƙoƙari mu ga cewa an yi yadda za a yi a ga cewa an yi wannan abu. Mun yi, ko da mun yi, in ruwa ya zo yakan kwashe duwatsun da makamanta haka abin da ya sa. So muna ƙara kira ga gwamnati, mun yi, mun yi wannan abu gaskiya ya gagara, wanda hakan ya sa mun haƙura mun bar titin, wanda titin yanzu haka ba a iya bi ko da mashin ko a ƙasa ne, in ka biyo shi sai an samu matsala. Sannan ɗauko, in yi rasuwa aka yi yau aka ce mutum ya rasu, ɗauko shi sai dai a ɗauko shi kama kama da hannu a kawo shi makabarta, ko da za a yi tafiyan kilomita 1, saboda babu hanyar da za a biyo a shiga makabartan, sai dai a biyo ƙasa a aje. So irin waɗannan abubuwa mukan yi kira da gwamnati cewa ta shigo don Allah ta duba wannan matsala. Muna kira da Mai girma gwamnatin da shi aikin shi kenan ya tsaya ya duba mana wannan matsala, tunda akwai makarantar gwamnati ma a layin wadda dalilin rashin hanya ya sa makarantar babu al'umma da yawa wanda ya kamata a makarantar.
Shi ma Malam Murtala Muhammad Rabiu, shugaban makarantar Ibn Affan, ya yi nasa tsokacin game da wannan matsalar da suke fuskanta na titi da kuma yadda al'amarin na titi yake shafan makabartar da ke wannan unguwar.
Sunana Murtala Muhammad Rabiu, kuma ɗaya daga cikin jagorori na wannan yanki, shugaban makarantar Uthman bin Affan Schools da College of Health Sciences and Technology. Lalle an making effort da dama wurin ganin cewa an samu nasarar gwamnati ta shigo ta yi wannan hanya, amma ba a samu nasarar ganin an zo an yin ba. Ƙungiyoyi da dama sun yi magana, mu ma mun yi magana, har wasu daga cikinmu an je gidan gwamnati tun wancan tenuwan, yet dai ba a samu wani canji ba. Lallai an koma, an jajje ma, an bi hanyoyin duk da ya kamata a bi. To amma dai lallai yadda take aiki a cikin gari, ko ta ko ina in ka diba za ka ga an farke ko ina ana aiki. To lallai dai har yanzu Allah bai kaddara an samu a cikin tsari ba. Lallai mun yi, ko ba a daɗe ba mun cike nan gaba ɗayan shi, amma da ruwa ya zo ya ambaliya da shi. In kika je can gaba akan kashe millions of naira wurin ganin an gyara, amma duk shekara in ruwa ya ɗauke sai an kashe kuɗi an yi duk abin da ya kamata. Amma saboda yadda ruwan yake zuwa da ƙarfi daga inda yake zuwa yana da nisa, ya sanya duk abin da aka yi making, tunda ba aiki ne da za a yi wanda yake da quality irin na hukuma ba, ruwan yana zuwa sai ya tarkata ya ƙara gaba da shi. So al'ummar wannan yanki suna matuƙar ƙoƙari wurin ganin cewa an samu sauƙi. Kika je gaban makabarta kaɗan, har kwalbeti aka ƙara fitarwa don a samu sauƙin yadda ruwan ke ambaliya yana yanka makabarta yana tafiya da gawawwaki. In kika yanka, in kika leƙa ta wurin, za ki ga kwanan nan aka yi wannan kwalbatin, aka yi sanarwa masallatai duka aka zo aka yi don ganin cewa an samu sauƙi. Lallai taimaka mana ne gaba ɗaya da mu da ita gwamnatin duka da kuma al'ummar da ke ciki, don wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka yi wannan hanya, to lallai link ce babba wanda za ta haɗe da asibiti. Muna da asibiti a nan baya na gwamnati ne, ba kowa ya san da shi ba saboda ƙarancin hanya. Kuma za ka samu link har zuwa station, za a samu link zuwa wannan police station, zuwa kotu da duk sauran wurare da dama da suke da matuƙar mahimmanci a wannan yanki. To idan aka gyara hanyar za ta yi linking. Sannan akwai makarantu wanda akwai makarantu akan hanyar da yawa wanda ba an san da su ba ne, kamar daga can ƙasa akwai The Noble Scholars, nan kika zo ga Uthman bin Affan, ya ƙara gaba akwai su Ansaru Sunna da sauran manyan makarantu. Uwa uba ga makabarta wadda kusan ita kaɗai ce babban makabarta a nan yankin gaba ɗaya, amma ba a iya bi a kai gawawwaki zuwa wannan makabarta, sai dai a yi ta kwane-kwane, a yi ta yanke-yanke har a isa zuwa makabarta. So muna kira ga gwamnati, hanyar tana da matuƙar muhimmanci a tabbatar da cewa an yi ta, wanda yin tan zai ba da amfani ko zai amfanar da al'umma da dama da ita kanta hukumar. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna, wata mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, muna kira a gare shi da ya duba girman Allah yadda yake ta faman aikace-aikace a jihar Kaduna. Muna roƙon shi da ya sa wannan yanki namu na layin Biliya cikin ayyukan da yake yi na raya birane da ƙauyuka. To, kin ga yanzu in kika fito daga Danaba, ko keke ba za ki iya hawa ki zo har inda ake zuwa watan kwanan Baba Yalo, kwanan Daura Road, ba za ki iya hawa ki zo ba. Kuma ko a ƙafanki ne, ƙafanki zai gaya miki ƙwarai da gaske. To muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna, gwamna, shugaban ƙasan gobe in Allah ya so ya yarda, watan mai girma Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, jajirtaccen shugaba kenan. Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya taimake shi.
Na'am, to madalla shugabanninmu masu ruwa da tsaki, sannan kuma da manyan wannan yanki, kun dai ji koken da waɗannan mutane suka yi gare ku. Da fatan wannan koken da suka yi gwamnati ta ji kuma za ta kawo musu ɗauki.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.